Isra'ila ta shawarci Hamas ta amince da ƙudurin tsagaita wuta da Amurka ta gabatar ko kuma a rusa ta. Kotun Ƙolin Amurka ta bai wa Trump damar korar baƙin haure kusan rabin miliyan daga ƙasar. Sakataren tsaron Amurka ya gargaɗi ƙasashen Indo-Pacific da su tashi tsaye kan barazanar da China ke yi musu. Isra'ila ta shawarci Hamas da ta amince da sabon ƙudurin tsagaita wuta a Gaza da Amurka ta gabatar, wanda ya jibanci sako ragowar mutanen da ta yi garkuwa da su tun bayan harin ranar 7 ga watan Oktoban 2023 ko kuma a rusa ƙungiyar baki ɗaya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ilar ke shan matsin lamba daga ƙasashen duniya, ciki har da ƙawayenta, kan durƙushewar ayyukan jin ƙai a yankin na Falasɗinu, inda ta toshe shigar kayan agaji yau sama da watanni 2, lamarin da ya janyo ƙarancin abinci da magunguna da kuma wasu kayayyaki masu muhimmanci. A yayin wani taron manema labarai, shugaban Amurka Donald Trump ya ba da tabbacin cewa ɓangarorin biyu na dab da cimma yarjejeniya kan ƙudurin da Washington ta gabatar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Sai dai kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito Basim Na'im, wani jigo a Hamas da ke hijira a ƙetare, na cewa ƙudurin na Washington bai yi daidai ba da muradun ƙungiyar, domin zai ba wa Isra'ila damar ci gaba da mamayar ɗan ƙaramin yankin na Falasɗinu tare da kisan al'umma da kuma jefa su cikin ukubar yunwa. A yanzu haka dai sojojin Isra'ilar na ci gaba da lugudan wuta a zirin na Gaza, kuma ko da a jiya hukumar kare fararen hula ta yankin ta ba da rahoton kisan mutane 45 sakamakon munanan hare-haren. Kotun Ƙolin Amurka ta bai wa shugaban ƙasar Donald Trump damar aiwatar da manufarsa ta korar baƙin haure a mataki na wucin gadi, da zai iya soke takardun izinin zama a Amurkar na baƙin haure fiye da 530,000 'yan ƙasashen Venezuela da Cuba da Nicaragua da kuma Haiti. A watan Maris da ya gabata ne dai sakataren tsaron cikin gida na Amurkar ya soke shiri na musamman da Amurkar ta samar a ƙarƙashin gwamnatin Joe Biden da ta shuɗe, wanda ya baiwa 'yan asalin waɗannan ƙasashe huɗu damar zama a ƙasar na tsawon shekaru 2 saboda dalilai na yanayin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasashen su. Sai dai wani alƙali da ke birnin Boston a arewa maso gabashin Amurkar ya dakatar da wannan mataki a ranar 14 ga watan Afrilu, lamarin da ya kai gwamnatin Trump ga garzayawa kotun koli, wadda ta ɗage wannan dakatarwa a jiya Juma'a kafin wata kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci na dindindin a nan gaba. Tun dai lokacin yaƙin neman zaɓensa shugaba Trump ya sha alwashin korar baƙin haure da ke zaune a Amurka ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda ya kira da sunan wato 'yan mamaya, tare da zarginsu da zama gaggan masu aikata manyan laifuka. A nan kuma sakataren tsaron Amurka Peter wato Pete Hegseth ya yi kira ga ƙawayen Amurkar na yankin Indo-Pacific da su ƙara yawan kuɗaɗen da suke kashewa a fannin tsaro domin tunkarar barazana ta haƙiƙa da suke fuskanta daga China. Hegseth ya bayyana hakan ne a babban taron tsaro na ƙasashen Asiya na Shangri-La wanda ake wato da ake yi a ƙasar Singapore, da ya ƙara jaddada fifikon da shugaba Donald Trump ke baiwa ƙawayen Amurka na yankin. Sai dai Mr. Hegseth ya ce ƙawayen na Amurka ya kamata su ƙara ƙarfin tsaronsu cikin sauri domin barazanar China na iya fitarwa fili a nan kurkusa, tare kuma da jaddada cewa harkar tsaro ba abu ne da za a yi wasa da shi ba. Ana shan labaran daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin yankin Kherson da Zaporizhia da ke kudancin Ukraine sun ba da rahoton mutuwar akalla mutane biyu biyo bayan wasu jerin hare-hare da dakarun Rasha suka kai a cikin daren jiya wayewar yau Asabar. Gwamnan lardin Zaporizhia ya wallafa cewa a kafar Telegram hare-haren da Rasha ta kai da bama-bamai da ake sarrafawa daga nesa sun yi ajalin ƙaramar yarinya 'yar shekaru 9 tare da jikata wani matashi mai shekaru 16, sannan kuma sun haddasa rugujewar gine-gine a wani ƙauye da ke kusa da fagen daga inda dakarun ƙasashen biyu ke fafatawa. Daga ɓangaren Rasha an ba da rahoton jikatar mutane wato 10 a hare-hare da jirage maras matuƙa da Ukraine ke kaiwa yankin Kursk mai maƙwabtaka, kamar yadda muƙaddashin gwamnan yankin ya bayyana a kafar Telegram. Yunƙurin sasanta Rasha da Ukraine dai ta hanyar diplomasiya har yanzu ya ci tura.
Saboda cikas da ake samu daga ɓangaren Moscow da kuma Kiev da ke zargin juna da kawo turjiya ga shirin. Rasha dai ta buƙaci ganawa da Ukraine kai tsaye a Litinin mai zuwa a birnin Santambul na Turkiyya. Sai dai har kawo wannan lokaci fadar mulki ta Kiev bata ce uffan ba a game da ko za ta karɓi goron gayyar ba. Firaministan Senegal Usman Sonko ya yi kira da a ƙarfafa tuntuɓar juna don samar da dawwammamen zaman lafiya da tsaro a yankin yammacin Afirka a yayin ziyarar da ya kai birnin Abidjan, fadar gwamnatin Cote d'Ivoire, a jiya Juma'a, inda ya gana da shugaba Alassane Ouattara. Ƙasashen yankin Sahel da dama da suka hada da Mali da Nijar da Burkina Faso na fama da munanan tashe-tashen hankula na ƙungiyoyin jihadi waɗanda suka yi ajalin dubbun dubatar al'umma, lamarin da sannu a hankali ke yaɗuwa zuwa ƙasashen da ke gabar teku. Dama dai a tsakiyar wannan wata na Mayu da ke bankwana, a yayin wata ziyara da ya kai Wagadugu, Usman Sonko ya bayyana yiwuwar haɗa kai da gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso domin yaƙar jihadi da ke neman zama gyambo a yankin yammacin Afirka. Senegal dai na ƙoƙarin taka rawa wajen shiga tsakanin ƙasashen ƙungiyar IOS, wato Mali da Nijar da Burkina Faso da ƙungiyar ECOWAS, wadda suka balle daga cikinta a watan Janairun da ya gabata. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirin sharhunan bayan labarai.
DW sharhunan bayan labarai.
To za mu ɗauko sharhunan bayan labaran ne daga Saudiya, inda yayin da ake fuskantar ƙaruwar tsananin zafi, hukumomi a ƙasar ta Saudiya ke ɗaukar matakai iri daban-daban domin kawo sauƙi ga alhazan da ke shirin gudanar da ibadar aikin haji. Dama dai a shekarar bara an samu sama da alhazai 1000 da zafi ya hallaka a Saudiyar a yayin aikin haji, wanda a bana ma ke shirin gudana cikin yanayin na tsananin zafi. Daga birnin Madina ga rahoton da wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana.
An dai riƙa shawartar alhazai da su yi sallah unguwanninsu maimakon tattaki zuwa masallacin Annabi a nan a Madina. Sannan kuma aka umarci su kansu limaman manyan masallatan guda biyu da ke biranen Makka da Madina da su takaita tsawon salloli, duk a cikin neman hanyar kauce zafin da ke ta karuwa a halin yanzu. Duk da cewa dai ƙasar ta Saudi Arabia ta saba da ganin zafi a lokacin ibadar taji, a bana ana kallon karuwar ta zafin da daga dukkanin alamu ke gigita alhazai da ma barazana ga lafiya ta da dama. Zafin da ya kai ma'aunin Celsius kusan 40 a nan a Madina dai yana ɗauka ta hankalin mahajjatan da suka fito daga sassa daban-daban na duniya Allahu.
Akwai zafi sosai.
Kina jin zafi sosai?
Eh.
Ya za aikin hajji haka da zafi yanzu?
Gaskiya akwai zafin rana fiye da kima. Saboda haka sai dai mu yi addu'a wannan zafi Allah ka fitar da mu lafiya. Amma dai kam gaskiya alhazai za a sha zafi fiye da kima a wannan lokacin. Dan zafin idan aka haɗu da mutumin da yake da shekaru, ko me zai iya faruwa a kansa.
Kamar yadda likitoci suke ba da shawara da kuma masana, a guji ranar sosai, a guje ta sosai.
To kai kana gudun ta?
A ina gudun ta mana, yanzu ma da gani sauri sauri nake in guje ta daga nan.
Sama da alhazai 1,800,000 ne dai ake sa ran za su taka rawa aikin na hajji na bana, cikin yanayin zafin da ke nuna alamun kaiwa tsakanin maki 42 zuwa 48 a filin Mina na Arfa da ke zama wuraren ibadar ta haji. Kuma a tunanin Malam Ibrahim Kasuwar Bacci da ke zama wani malamin addini a nan a Madina, ba buƙatar jarumta a ƙoƙarin aikin na haji.
Kada ɗan adam ya gajiyar da kansa. Aikin hajji bai da buƙatar ainihin ka gajiyar da kanka. Duk inda ka samu damar zaka huta, kar ka ɗauki kai jarumi ne ka shiga cikin zafin rana ko ka wahalar da kanka, musamman irin abin da mutanen mu suke yi a Arfa. Mutum ya ce sai ya tafi masallaci, sai ya tafi kan dutsen Arfan, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Wallahi malam, ko ba a lokacin da ake zafi sosai ba, idan mutum ya yi wannan, in ya dawo kaga jikin shi, za ka tabbatar da cewa ya jagata, ya wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan taguwarsa, ya tsaya, ya je ya tsaya kan taguwarsa, ya buɗi baki ce duka Arfa wurin tsayawa ne, ni na tsaya anan, amma durin Arfa tsayawa ne.
Tun dai zafin ya tashi daga barazana zuwa tasiri, ta lafa nuna alamu na jikkata ga alhazai na tarayyar Najeriya da ke a Madinan. Dr. Hamid Liman dai yana zan babban jami'in na lafiya na hukumar ta alhazan tarayyar Najeriya da ke a Madinar.
Me yanzu da nake magana da kai a nan Madina, mun riga mun samu alhazai guda uku, biyu maza ɗaya mace, da muka san cewa wajen harami suka faɗi, kuma ba komai ba ne, ana tuhumar cewa yanayin zafin ne ya wahal da su, amma a cikin ikon Allah kuma taimakon da suka samu.
A asibiti dukkansu sun farfaɗo kuma an sallame su.
A bara kaɗai dai alhazai 1,300 ne suka rasu sakamakon zafin da ya kai ma'auni 50 na sarasiyo a yayin aikin haji. Ubale Musa, DW Hausa, daga Madina, ƙasar Saudi Arabia.
To yanzu kuma bari mu garzaya tarayyar Najeriya, inda shugabannin ƙungiyoyin addinai na Musulmi da na Kirista a arewacin Najeriya tare da ƙungiyoyin da ke fafutukar wanzar da zaman lafiya suka dukufa haikan wajen yin hannunka mai sanda ga masu yin zazzafar muƙabala akan addinan biyu a shafukan sada zumunta da kuma yaɗa fayafayen bidiyo da hotuna da ka iya tayar da fitina. Ga dai wakilinmu da ke Kaduna, Ibrahima Yakubu, da cikakken bayani.
A sakamakon yadda ayyukan wasu malaman addinai masu zazzafar makabala ya karrata kafafen sadarwa na zamani a cikin wannan makon, lamarin da ke ci gaba da zama wata babbar barazana ga zamantakewar al'umma ta kowane fannin rayuwa, abin kuma da ya fara haifar da ɗarɗar. Tuni dai haɗaɗɗiyar ƙungiyar musulmin Najeriya, wato Jama'atu Nasril Islam reshen jihar Kaduna, ta fara janyo hankalin al'umma akan yin taka tsantsan da kallon ire-iren waɗannan bidiyo da jawaban da ake ji ta social media, inda kuma ta gargaɗi malamai daga kowane ɓangare domin dai kaucewa jefa ƙasar faɗawa cikin wani yanayi, a cewar Murshid na JNI, Imam Hussein Ilyasu.
Tsakanin musulmi da Kirista a yi taka tsantsan saboda ɗorewan zaman lafiya na ƙasa. Saboda mun lura abubuwan suna yin zafi, kuma tsakanin musulmi da Kirista sun fi kusa da Bayahudi. To kadda a zo kuma a ƙara ɓata zaman kamar yadda waɗansu suke so su yi amfani da irin wannan abu. Sannan kuma muna kira ga gwamnati ta sa ido akan irin wannan makabila ɗin.
Reverend Dr. James Mobile Wuye shi ne dai sakataren ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen Arewa, wato Northern Can, da ke roƙon dukkanin malaman addinai da ke fidda waɗannan bidiyo akan hatsarin da suke hangowa, inda kuma ya shawarci masu watsa wannan faifan bidiyo da su ji tsoron Allah.
Dan Allah, idan ba za ka faɗa alheri ba, ka yi shiru, domin kana iya tada na zaune tsaye. Don haka a dinga yin harshe mai taushi. An ce ma kira zuwa ga addini, idan ba ku yi shi da harshe mai taushi ba, za ku kore mutane. Don haka ina kira da babban murya, ina cewa don Allah mai hankali, domin idan mun rushe ƙasar nan, mun rushe al'ummarmu, mun rushe addininmu.
Buƙatar jaddada lasisin wa'azin malamai dai na shirin ƙara tasowa a sakamakon wannan yanayi da al'umma suka fada ciki na ƙaruwar masu gabatar da wa'azi ta intanet da ba san aƙidojinsu ba. A bisa ga wannan yanayi dai ƙungiyoyin matasa da sauran al'umman gari sun jaddada buƙatar ci gaba da ƙirƙiro hanyoyin koyawa al'umma kishin ƙasa da kuma dai janyo hankalin gwamnati akan shigowa cikin wannan batu domin magance wannan lamari cikin gaggawa. A cewar Malam Haruna Abdullahi da Mr. Eric John.
Kowa ya ɗauki koyarwar da addinin da ya yarda shi yake koya mai, tunda duka addinan ba wanda ya yarda a tashin hankali ko a cutar da wani. So in kowa zai tsaya haka, za a zauna lafiya, tunda shi kanshi dokar ƙasa abin da ta yarda kenan, kowa ya addinin da ya imani da shi.
Maganan addini ya kamata ya zama abin da zai hada mu ne, ba abin da zai raba mu ba. Nan gaba za mu samu matsala in mun ci gaba da magana haka.
Ganin halin da ake ciki dai, hatta ƙungiyar kyautata fahimtar juna tsakanin mabambanta addinai a Najeriya, wato Interfaith Mediation Center, kira ne ta ga al'ummar Najeriya da su riƙa yin kaffa kaffa wajen caccakar juna ko suka da sunan addinai don kaucewa tayar da zaune tsaye. A nasu ɓangaren dai mawallafa mujallu da jaridu da sauran kafafen sadarwa na zamani irin su Babangida Kakaki cewa ne yayi.
A dukan musulmai da kiristoci ya kamata kowa ya fuskanci koyarwa addininsa, ya bauta ma Allahnsa yadda ya fahimce shi.
Ya zuwa wannan lokaci dai jakadun zaman lafiya a Najeriya da ƙungiyoyin mata sun roƙi gwamnatin ƙasar ne da ta kafa hukumar da ke lura da social media kamar yadda ta kafa hukumar da ke lura da dukkanin kafafen watsa labarai na rediyo da talabijin don kaucewa ire-iren waɗannan faifan bidiyo da ke karrada kafafen sada zumunta waɗanda ke neman zama wata barazana ga zamantakewar mabambanta addinai daban-daban a faɗin Najeriya. Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To har wa yau muna Najeriyar, inda yanzu kuma za mu nufi birnin Legas don jin martanin wasu masu tafiye-tafiye kan matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka a baya-bayan nan na tsaurara ƙa'idojin bayar da takardun biza ga 'yan ƙasashe masu tasawa domin shiga ƙasar ta Amurka neman ilimi ko kuma wata tafiya ta musamman. Wakilinmu Mansur Bala Bello ya yi tattaki zuwa wasu ofisoshin bayar da biza da ke birnin Legas ɗin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Batu na ƙasashe masu tasowa shiga ƙasashen da suka ci gaba ta fannin ilimin kimiyya da fasaha ba sabon labari ba ne walau Amurka ko ƙasashen Turai, sai dai inda gizo ke sakar shine bin doka da oda da kuma sanin ya kamata, inda ƙasashe kamar Najeriya aka samu akasi. Amurka dai ta sanya wannan doka, ciki kuwa har da Najeriya. To ko ta yaya 'yan Najeriya ke kallon wannan doka? A sanadiyar haka na yi asubanci zuwa farfajiyar ofishin jakadanci na ire-iren waɗannan ƙasashe don yin tozali ga maniyata.
Dr. Eric Mba likita ne da ke aniyar fita zuwa Amurka ƙaro ilimi.
Form of knowledge or education, as the case may be. I've not seen that as a problem.
Tafiya ƙaro ilimi a ganina babu wata matsala, amma har yanzu ina son sanin makasudin wannan umarni na ƙasar Amurka, domin laifin wani baya shafar wani. To sai dai an ce ra'ayi riga, in ji masu iya magana. Ɗaliba wacce ke neman ƙaro karatu a jami'ar ƙasar Amurka mai suna Ronke Adams ta ce ruwa baya tsami banza.
So I just think that if the United States government is really wanting to like check out to students.
Ina lura da cewa ƙasar Amurka ba wai tana son kutse ba ne a cikin rayuwar ɗalibai, sai dai bisa ɗaukar mataki na kare ƙasar daga 'yan damfara da 'yan ta'adda. A ƙoƙarin jin ta bakin masu shirya wa 'yan Najeriya cike-cike na ofishin jakadancin ƙasashe musamman na waje, Malam Bilyaminu Muhammad ga abin da yake cewa a dangane da sabbin dokokin da Amurka take shimfiɗawa musamman ga ƙasashe masu tasowa.
Tun daga wannan doka da aka saka ta cewa kowane ɗalibi idan zai yi biza yanzu nan gaba sai an sa masa takunkumi na wayarsa, an yi bincike a kan shi sosai kafin a ba shi bizar, wanda hakan yana nuna cewa dokar ta yi tsanani. Dama tun daga farkon hawan wannan mulki na sabon shugaban ƙasa na Amerika, tsakani da Allah gaba ɗaya system ɗin harkan biza ma gaba ɗaya canja. Ba wai iya na ɗalibai ba, na yawanci wanda suke zuwa kamar category ta B1, B2, wanda ake kira da business, tourist, medical da kuma visiting.
Amurka dai, in ji masu ilimin zamantakewa, sun ce yadda ta dama a haka za a sha. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To kadda dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne a cikin shirin sharhunan bayan labarai da muke kawo muku daga nan DW. Idan muka nufi jamhuriyar Nijar, ƙungiyar Alternative Espace Citoyen ta buɗe babban taronta na ƙasa karo na 10, wanda zai yi bitar kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekara ta 2025 wanda gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta gabatar. Ƙungiyar dai na shirya wannan taro ne a wani mataki na sa ido kan ganin ko gwamnati na mutunta tanadin da dokar ƙasar ta yi a game da yadda ya kamata a dinga shirya kasafin kuɗi wanda zai yi daidai da maradin al'umma. Wakilinmu da ke Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan labari.
Mutane sama da 120 ne dai da suka hada da shugabannin ƙungiyoyin farar hula da na makiyaya da manoma da malaman makaranta da na kiwon lafiya da masana ilimin tattalin arziki da tsafin 'yan majalisa da dai sauran rukunan al'umma daban-daban daga yankuna takwas na ƙasar ta Nijar suke halartar wannan taro wanda zai fiɗar kasafin kuɗin ƙasar Nijar na shekara ta 2025 domin sanin yadda gwamnatin ƙasar ta kasafa kuɗin tsakanin fannonin rayuwar ƙasa da na al'umma. Kasafin kuɗin ƙasar na shekara ta 2025 wanda gwamnatin mulkin sojan ta gabatar dai ya tashi kuɗi miliyar 3,033 da 'yan na sefa. Kuma Malam Hassan Bukari, jagoran taron bitar kasafin, ya bayyana abin da suka lura da shi a game da tsarin kasafin kuɗin na shekara ta 2025.
Ya kamata kaɗan shi an sa kaso 10% bisa kare lahiyar al'umma ta fannin makaranta, inda an ce kaɗan shi a sa kaso 25% shi ma don a samu abin kasa makaranta. Kuma a yanda muka gani bana ma wannan alƙawalin ba a mutunta su ba. Lalle kamar ƙasar nan mun sai yanzu ana samun matsaloli sosai ta fannin tsaro. Kuɗaɗen da ya kamata a kashe ta fannin makaranta ko fannin lahiya al'umma sai a ɗauke su kamar aje a sayi makamai. Amma abin da muke uhudi shine ran da aka rasa cikakken lahiya koko aka bar lakwal ya taɓarɓare gaba ɗaya, su ma wannan kamar ba sa abin da zai haifar da gobe.
Ita ko Malama Kare Malam Ibrahim da ke halartar taron daga jihar Diffa nuna damuwa ta yi dangane da yadda ta ce kasafin kuɗin ƙasar ya fi bayar da fifiko ga ma'aikatan gwamnati akan talakawa na ƙasa.
Al'umma suke ba da karonsu da empo da miye duka suke ba da, kenan ya kamata su gan shi a aikace. To amma yanzu a kuɗin da yake shiga wurin kasafin biyan ma'aikata yahi wanda ake wariya ɓangaren talaka.
To amma mahalarta taron bitar Sun yaba da irin ci gaban da suka ce Nijar ɗin ta samu a fannin kuɗaɗen da za su shigo mata ta hanyar arzikin ma'adanai. Mala Aisami Ciroma, masanin dokokin haƙar ma'adanai a Nijar, shine ya jagoranci makala kan wannan maudu'i a gurin taron.
Fannin haƙo arziki ma'adanan ƙasa, man fetur da wa'ancan sauran zinara da sauransu duka, ya tashi ne a kamar kaso 15 cikin 100 na kasayin kuɗi na ƙasa. Kenan kaga a wagga shekara arzikin ma'adanai ana fatan su kawo arziki da yawa, tunda a shekarun baya wani bi zaka ga duka bai kai ma kaso 10 a cikin 100.
Wakilan ƙungiyoyin fararen hula da ke halarta taron daga yankuna daban-daban na ƙasar ta Nijar sun yaba da wannan tsari da ƙungiyar Alternative ta bijiro da shi. Malam Loli Bube wakilin ƙungiyar Rotab ne daga jihar Maradi.
Tunda mun ka samu 'yancin kanmu, abu ne ake yi a dunkule, sai ma'aikanta sun kasan da yake ciki, shi kuma kasafin kuɗi na jama'a ne. To bisa ga wannan akwai wani sa ido mai kyaukyawa wanda ɗan hula ya kamata ya yi na ganin cewa ma'aikanci.